Da dare Bashir ya kai ta gidan Abba gaishe da Umma tare da yi mata jajen ibtila'i da ya faɗa wa Bello na shiga koman 'yan daba inda suka sassare sa. Yanzu haka jinya yake yi don kafarsa ta samu matsala inda baya iya tafiya sai da sanda. Kuma Abba ya yi biris da lamarin, sannan ya hana kowa taimakawa. Gashi Umma ba ta da kuɗin fita da shi Damani don yi masa aiki, saboda duk ta gama rabawa malaman ƙarya da 'yan bori kuɗaɗenta, kuma ba samun biyan buƙata. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗaura. Matar Hamma, ki shirya, gobe insha Allahu za mu kai wa iyalan Alhaji Saifuddin ziyara don nuna godiyarmu ga karamcinsu. A sanyaye ta amsa, "To Hamma, Allah ya kai mu lafiya." Tsira mata idanu yayi yana yi nazarinta, ganin haka sai ta miƙe za ta bar wurin, ya kamo hannunta ya zaunar cikin wani yanayi ya ce, "Ba kya son zuwa gidan ko?" So su tsinin hancinta ta yi tare da kwantowa jikinsa. Ta amsa, "Ina so, kawai bana jin daɗin jikina ne." Shafo neck ɗin nata yayi, ya ji zafi rau. Ƙasa yayi da murya, "Anya, ba Hamma ne ya kusa zama baba ba?" Tusa kanta ta yi a chest nashi. "Allah ba wani, last week fa na yi tsarki, kawai ina jin dai canjin weather ne." Maryama, kika sani ko a daren jiya Allah ya nufe mu da samun rabon sanyin idaniyar mu? Kai Hamma, Allah san baka da ta ido. Ke kuma baki da ta baki ba, domin jiya sai da kika kusa jimin ciwo a lips. Ware idanu ta yi, ya ɗage mata gira, da sauri ta komar da kanta jikinsa tana dariya ƙasa-ƙasa. Hamma, haihuwa da reno suna da wuya, balle ni da ke cikin karatu, ni dai a son samu na ne, to in kammala karatun sannan ciki ya zo. Ki yi addu'ar samun mai sauƙi kuma masu albarka, domin hujjarki ba mai ƙarfi ba ce. Karatu baya hana haihuwa, balle irin naki wanda addinin Allah kike son bauta mawa ta hanyar neman sanin ilimominsa don al'umma su amfana. To shikenan Hamma, Allah ya azurta mu da masu albarka kuma mai kama da kai ko da Baffa, mai kuma irin halayyanku, mace ko namiji. Amin, amma mai kama da Baffa da dukkan ɗabi'unsa da tarin iliminsa. Idanunta ne ya ciko da ƙwalla. Allah ya gafarta wa baffanmu ya sada shi da mala'ikun rahama. Amin ya rabbi, Allah ya ƙara mana juriyar rashinsa. Amin. Sai ta fashe da kukan da take matsewa. Abu Sufyan bai hana ta ba, domin ya san zafin shakuwa da mahaifa, musamman in suka yi maka nisa, balle irin wannan nisan da ba za su taɓa dawowa ba. Irin hakan ya hana mishi bayyana mata ko ita ɗin wace ce ga Baffa, saboda abubuwa za su yi mata yawa, wataƙila ma ta rasa kuzarin yin karatu da mu'amala da mutane. Hamma, cikin kwanakin nan na daina samun Ummi a waya. Eh, ba za ki same ta ba don tana Maraɗi. A wurin wa ka sami labarin? Ita ce ta sanar min ta hanyar text message. Hamma, ki sanya mana rana na zuwa gare ta don ina dab da tona inda kake. Afuwan diya, da zarar ta dawo za mu isa gare ta don na yi mata wannan alkawarin, amma na ce kada ta faɗa wa kowa sai dai a gan mu in surprise. Thank you. Food of my soul, I really love you, alfahari na. Rungume ta yayi yana sauke mata kisses a duk inda bakinsa ya sauka. Washe gari haka nan ta tashi cikin rashin kuzari. Ganin haka Abu Sufyan ya ce su bar zuwa ziyaran sai wani lokaci. Ta ce sam sai sun je tunda da ya sanar da zuwansu. Bai kamata su saba alkawari ba. Karfe 11 na safe suka fito cikin shigar shadda iri ɗaya, sun yi kyau sosai. Duk inda suka gifta idanu ke raka su. Abu Sufyan duk ya kosa su samu abin hawa dan gani yake idanun kowa akan Maryama suke. "Tsarabar me za mu kai musu?" Ya ce da ita sadda mai NAPEP ya hau kan titi da kyau. Jim ta ɗanyi, a saya musu fruit sai a haɗa da dangin su chocolate, biscuit da drinks sabida yara. Ok, hakan yayi. A bakin kasuwa suka sayi fruits masu yawa tare da kayan zaƙi. Hamma, yau zaka ga ƙawata Ayusha wacce ba ku taɓa haɗuwa ba. Oh, wai ita ma gidan su Rukayya take da zama? Eh, ɗiyar yayan amminsu ce. Kanta ya dungure ya ce, "Wato ba kya ma yi musu kara, wai amminsu banda ke?" Kulla idanu ta yi tana dariya kuma gabanta na tsananta bugawa wanda take ƙoƙarin ɓoye masa halin da take ciki. Da Muhammad suka ci karo zai fita ganin su, ya sa ya nufo su yana fara'a. Suna haɗa idanu da Maryama ya ja baya cike da kaɗuwa ya furta, "Bebin Ammi?" Tsira masa idanu suka yi cikin rashin fahimta, wayan cewa ya miƙo wa Abu Sufyan hannu. "Sannunku da zuwa, ashe da gaske kana tafi da iyalinka, ina yini?" Maryama ta ce da shi. Ya ilahi, anya wannan ba jinin Ammi ba ce da take son gani? Ya furta a ransa. "Lafiya lau madam." Sun koyar da kanta ta yi cike da kunyar sunan da ya kira ta da shi. Har cikin falon Ammi ya yi musu jagora, ya ce, "Bari na kira muku mutanen gidan, sai dai Abba ya fita, Amma na san kafin ku wuce zai dawo, dan ya san da zuwan amintaccen yaronsa kuma ɗan lelansa. Murmushi mai sauti Abu Safiyan ya saki yayin da Maryam ke cike da mamakin sabonsu da juna, alhalin ta san sau ɗaya suka taɓa haɗuwa. Kara ɗin su Ruƙayya ya dawo da ita tunanin da ta faɗa, cike da murna suka runguma juna. Ina abokiyar faɗanki, ko har an raba halin ne da bata zo tarbata ba? Ta ce da Ruƙayya a hankali. Bilkisu ce ta amsa, ba ta nan. Ina ta je, alhalin ta san ina tafe? Katsina ta tafi kuma ba ta da labarin zuwanki. Allah ta sani, don ko ɗazun kafin mu fito mun yi zancen. Oh to, kin faɗa miki ta yi, amma tun ranar Alhamis da yammaci ta bar Kano. Ai yayi mata kyau, zan rama ne soon. Kun fi kusa, dan na gama fahimtar ɗabi'unku ɗaya, shi yasa ƙawancenku ya ɗore. Kai dalla ku ƙyala matar mutane ta huta, duk kun wani kai ne ta da shegen surutun ku na fama. Yayi ƙawar mu ce fa, Rukayya ta ce da shi tana tura baki. Gyaran murya da Anni ta yi yasa suka juyo a tare. Tari ne ya sarƙe ta tana tuno Maryama, yayin da ita kuma ta ruɗe ta ruga gurin Abu Safiyan ta kankame sa, jikinta na rawa, a tunaninta wani abin tsoro take ɗauke da shi da ya sanya Ammi faɗawa cikin ruɗani da ganinta. Kun ganta ko? Ita ce Maryama na, wallahi ita ce ɗiyata da nake begen haɗuwa da ita. Don Allah taho gare ni na ji ɗuminki. Ta kai ƙarshen magana cikin ware hannayenta. Tafi gare ta matar Hamma, wataƙila ke ɗin jininta ce. Wani kallon ban gane nufinka ba ta sauke masa. Kau da kai yayi tare da jan hannunta zuwa inda Ammi ke tsaye. Ya tura ta ta faɗa ƙirjinta. Rungumar da ta yi mata ya sanya zuciyoyinsu harbawa a tare. Wani sanyi Maryama ta ji gami da natsuwa na shigarta. Wani yanki na mafarkinta akan mahaifiyarta ya faɗo mata, domin irin sanyin da takan ji duk in matar ta yi nasarar rungumarta irin shi ne ta ji yanzu. Maryama, zan so sanin tarihinki domin samun madogara. Ami ta raɗa mata a kunne. Zara jikinta ta yi ta koma gurin Abu Safiyan wanda kansa ke sunkuye, saboda zuwa lokacin ya gano wace ce Ammi. A lokacin ya gano da wacce Maryama ke yi masa kama tun can baya. Ba zai taɓa manta fuskar Hajiya Zainab ba, aminiyar umminsa kuma ƙanwar Abul Little Ayushan shi. Ikon Rabbi, ashe tsawon lokaci ina rayuwa cikin dangi ba tare da na sani ba? Amma wace ce ni? Maganar Maryama ta katse mashi tunani. Cikin ƙarfin hali ya ce, amanar Imam Abdul Jabbar Baffa. Amanar Baffa kuma? Eh, ke ɗin amanarsa ce, kamar yadda ya sanar min. Amma kafin nan ina son sanin ta yadda Maryam ta zamo ɗiyar Ammi. Tsira masa idanu Ammi ta yi, ta gano shi cikin sassarfa ta isa gabansa ta kamo hannunsa. Abu Sufyan sauke kansa ya yi saman kafaɗarta ya amsa, na'am Ammi, alhamdulillahi rabbil alamin. Muhammad, maza kira min abunku da Hajiya Aishatu. Mamaki gami da al'ajabi ya cika zukatan Ruqayya, Muhammad tare da Bilkisu. Dirin shigowar motan Abba ya dakatar da Muhammad kiransa da zai yi, sai ya nemi lambar Ummi a cikin wayar Ammi, amma sai ya samu a kashe. Sulalewa Bilkisu ta yi ta nemo lambar Ayusha, bugu ɗaya ta ɗauka. Mutanen Kano, halan na baku kewa ko? Ta ce da Bilkisu, Ke dai ba wannan ba, yanzu dai albishirinki. Gora farisal, yanzu ƙawarki ta iso tare da mijinta wanda yake takwarar muradin ranki. Yi min dalla-dalla yadda zan fahimce ki da kyau Sis Billy. Ke dai sai kin dawo, kawai kya sha kanun labarai domin na hango warwarar wani al'amari a ziyarar nasu. Please dear Billy, ɗan gutsura min mana. Maryama ta iso kuma da alama tana da alaƙa da Ammi, haka mijinta shi ma? Duk kuna da alaƙa da shi? To fa, me sunan mijin nata? In dai kin dawo kyaji, ke fa banziya ce wani zubin Bili. Dariya ta sanya. Ni ce ke matar yaye Moha. Kafin Ayusha ta yi magana har ta kashe wayar. To in na dawo ɗin na ji koma me yake faruwa. Ta yi furucin cikin rashin damuwa da son sanin labarin. Sai ma ta kashe wayar ta baki ɗaya ta gyara kwanciyarta. A take bacci ya ɗauke ta. Falon ya yi tsit sanda Ammi ke ba da labarin abin da ya faru da su a hanyarsu na zuwa Najeriya daga Nijar don ganin Ayusha ɗiyar Yusufa ƙaninta, inda 'yan fashi suka tare su tare da ɗauke Maryama. Tana jan numfashi Abu Safiyan ya ɗaura kamar yadda Baffa ya sanar da shi. Hamdala ke tashi tare da kabbara don nuna godiya ga Allah wanda ya ƙaddara bayyanar ɗiyoyinsu cikin amincinsa. Sautin kukan Maryama ke tashi mai tsuma zuciya. Hakika ta yi farin ciki da ganin mahaifanta, amma tausayin Baffa ya hana zuciyarta samun sukunin bayyana shi. Sauke kansa Abu Safiyan ya yi cike da jin ƙunar fitar sautin kukanta. Ji yake kamar ya sanya ta jikinsa ya lallashe ta. Abi ne ya taso ya iso gabanta, tana ganinsa ta faɗa jikinsa tare da ƙara sautin kukanta.
Jin haka Abu Sufyan ya miƙe ya fice. Muhammad ya rufa masa baya don ya hango damuwa kwance a saman fuskarsa. Ranar Abu Sufyan da Maryama sun tabbatar da cewa su ɗin 'yan gata ne, domin kowa a gidan ta su yake yi, yayin da Rukayya ke na niƙe da 'yar uwarta. Bilkisu tuni ta kai wa mominta da na Laila labari, hatta da Laila sai da ta sanarwa. Mutanen Maraɗi kuwa matsalar network ya hana su jin labarin. A gidan suka kwana bisa umarnin Abi. Washe gari su Ayusha, Salima tare da yaranta da Khalifa suka ɗaga zuwa wurin Ammi ba tare da sun sanar da Umma tafiyar ba, gudun fuskantar sababinta. Bayan Maryama ta idar da sallah, ko samun damar azkar bata yi ba, ta zame saman sallaya ta kwanta dafa da kanta saboda ciwon da yake yi mata. Muradinta ta sanya Abu Sufyan a idanunta, wani kewarsa ke damunta wanda ta san duk dalilin jin ciwon kanta kenan. Wani irin so nake yi wa Hamma? Ina tare da mahaifiyata amma tunaninsa ya hana ni sukuni. Anya zan rayu da Hamma ni kaɗai kuwa? Kai, Hamma na Maryama ce ita kaɗai in Allah ya so. Motsin shigowar Ammi ya katse mata maganar zucin da take yi. Ganin idanunta kulle sai Ammi ta ɗaura bacci take yi. Ta sunkuya ta tsira wa fuskar ta idanu cike da ƙauna tsawon lokaci tana kallonta. Zuwa can ta saki ajiyar zuciya sannan ta furta, Allahumma ya raya min ke sanyin idaniyata Maryama, ya ci gaba da baki kariya, ya kuma bar ƙaunar ku ke da mijinki ta har abada, ya albarkaci rayuwarku da zuri'a ɗaya ba. Amin. Ya Allah, na gode da ka nufe mu da ganin juna a zahirance ba a cikin mafarki ba. Ya Allah, ka ba wa bawanka Abdul Jabbar aljanna maɗaukakiya, ka yi masa dace da kyakkyawan masauki. Na gode masa da amanar da ya riƙe min. Amin ya rabbi. Allah ya amsa addu'ar ki Amina. Kamo hannunta ta yi ta tashi zaune tana rintsa idanu. Ba kya jin daɗin jikinki ko Maryama? Murmushi ta yi tare da sauke kanta ƙasa don tana jin nauyin ta ce mata mijinta take son gani. Ki saki jikinki Maryama, kina tare da mahaifiyarki ce. Faɗa mata abin da ke daminki, yanzu ta yi miki maganin shi. Murmushi ta kuma saki cikin jin wani yanayi wanda ke nuni da yadda kalaman suka yi mata daɗi ta ce, ba komi Ammi, barci nake ji, sannan ina son ganin Hammana dan na jiyar da ya kwana. Murmushinsu na manya Ammi ta saki tare da kamo ta zuwa saman bed ta kwantar ta rufe ta da duvet. Cikin shafar sumarta zuwa bayanta ta ce, Hammanki yana nan lafiya lau, ba abin da zai taɓa miki lafiyarsa sai ƙuduran Allah, domin yadda kike namu haka shi ma yake a gare mu, dan ɗan aminiya ta ce kuma yayar matar yayana Yusufa, wato mahaifin Ayusha ƙawarki. Cike da jin kunya ta tura kanta cikin duvet ɗin. Ami ta lalubo hannunta ta riƙe sannan ta ɗora. Ni da Yusufa muna son junanmu matuƙa saboda mu biyu kaɗai mahaifiyarmu ta haifa, kuma ta koma ga Allah tun muna ƙanana, sai kuma 'yan uba da muke da su masu ƙaunar mu tsakani ga Allah. Yusufa sun yi aure da Maimunatu, wato ƙanwar mahaifiyar Abu Sufyan. Allah ya albarkace su da samun ƙaruwa ta ɗiya mace, wato Ayusha kenan. Sai dai a watanni na uku da haihuwarta, Maimunatu ta amsa kiran mahaliccinmu. Mun shiga tashin hankali sosai saboda muna son Maimunatu matuƙar so, amma haka nan muka dangana. Na so na amshi riƙon ɗiyarta na shayar da ita saboda lokacin ina goyonki kina 'yar watanni 4, amma sai Aisha ta nuna tana son ta domin ganin ta zai riƙa ɗebe mata kewar rashin 'yar uwarta da ta yi, saboda su ma su kenan su bi gurin mahaifansu. Da wannan dalili na haƙura ta taho da ita Najeriya ta ci gaba da renanta, wanda a yanzu ta girma age mate ɗinki ce, kuma ita ce ƙawarki wadda kuka haɗu a dandalin sada zumunta na Facebook, yanzu kuma kuke aminan juna, makaranta ɗaya, course naku ɗaya. A hanzarce ta cire rufar da ta yi wa fuskarta jin bayanin Ammi. Ayusha ita ce Little Ayushan Hammana? Eh ita ce, yanzu haka ta je Katsina, amma zuwa yammaci za ki ganta don yau muka da ita za ta dawo. A take jikin murya mai sanyi, ta kulle idanuwanta tana hasko wani al'amari wanda ya sanya gabanta bugawa. A hanzarce ta buɗe idanu sai kuma ta fashe da kuka wanda ta rasa dalilin zuwarsa. Cikin rawar murya Ammi ke cewa, ni ce na ɓata miki rai? Girgiza kai ta yi ta matso jikin Ammi ta rungume ta tana ci gaba da kuka. Ya salam, mijinki kike son gani ko labarin da na baki ne ya ɓata miki rai? A'a Ammi, kawai tausayin Ummi ne ya sanya ni kuka. Dan na san ta shiga damuwa matsananci na rashin sanin inda ɗanta yake tsawon lokaci. Ta ƙirƙiro abin da ba shine damuwarta ba. Haƙiƙa ta shiga damuwa kam, dan har sai ta kamu da ciwon zuciya kamar yadda Ayusha ta sanar min. Allah sarki, uwa kenan. Komi aka yi muku ba a biya ku ba. Allah ya saka muku da alkhairori wa'inda ba za su kirgu ba. Amin Maryama, amin. Ina son ki Amina, ni ma ina son ki diyata.
Murmushi ta yi mai sauti tare da gyara kwanciya jikinta don more abin da ta rasa tun tasowarta. Bari in barki ki yi bacci, kada kanki ya soma ciwo. Tam Amina, godiya nake da kulawa. A kul na kuma jin kin yi min godiya akan abin da yake haƙƙina. Kiss ta sakarwa Ammi a kumatunta tare da zamewa ta kwanta. Addu'a Ammi ta cofe ta da shi sannan ta fice. Uwa kenan mai daɗin gani. Allah ya saka ma iyayenmu da alkhairi. Amin. Ta furta tare da lumshe ido tana ƙoƙarin kauda tunanin da ke barazanar tafiya da farin cikin da take ciki. Abu Sufyan tun da ya ga Maryama ta daina kuka har tana dariya cikin 'yan uwanta, sai burin ya ga umminsa tare da little ɗinsa ya bijiro masa. Shi yasa ya ƙagara gari ya waye ya ɗauki hanyar Katsina. Tun jiya yake jin tsoron zuwa garin Katsina ya fice a ransa, ji yake kamar ya yi tsuntsu ya isa. Bayan Ammi ta fito, waya ta ɗauka ta kira Muhammad, yana ɗaga ta ce, "Ka rako Abu Sufyan bedroom ɗina, matarsa na son ganinsa." To Ammi. Yana sauke wayar ya ƙyalƙyale da dariya. Lafiya kake kuwa brother? Cike da tsokana ya ce, "Kibiyar soyayya ta harba, matarka na son ganin mahaɗin ruhinta. Kai dai mutumin kawai ne. Ina matsayin sirikinka amma kana min wannan kalan iya shegen?" Dariya ya kuma sanyawa tare da kamo hannunsa ya miƙar. Oya, let's go. Na isar da saƙon Ammi, kada in yi laifi, ka san yanzu ku ne shalilanta. Biyo shi ya jikinsa a sake sakamakon tuno little ɗinsa ita ce Ayusha, ƙawar Maryamansa. Maraɗi, drop suka ɗauka zuwa gidan Baba Mamman domin sadda za su taso ba su samu wayar kowa ba, shi yasa ba wanda ya zo tarbarsu. Sun isa babban gidan mai ɗauke da ginin gargajiya, amma gaban gidan ya sha ado tamkar gidan sarakai. Da Zayyad babban ɗan uncle suka ci karo, ya fito gidan, ƙanwarsa Jidda na biye da shi. Shi dai bai gane su ba saboda ba a Maraɗi ya girma ba. Ihun da Jidda ta saka ne don murnar ganin su ya ja hankalinsa ya tsaya cak yana karewa Ayusha kallo, wacce Jidda ta makale suna dariyar murnar ganin juna. Hi, mai kama da Turawa, waye sunanka? Khalifa ya ce da Zayyad. Murmushi ya yi tare da riƙo hannunsa ya amsa, Zayyad. Nice name, me Sa'ad US Daloli, amma Khalifa ake ce min. Me ma'anar US? Ubaidullah Sa'ad. Smart boy, ya furta cikin murmushi. Saba shi ya yi duk kuwa da girmansa ya nufi cikin gidan wanda tuni Salimat sun shige da Jidda. Kamar daga sama Ummi ta gansu domin ta yi hasashen isowarsu nan da yammaci ne. Cike da shagwaba Ayusha ta runguma Ummi tana cewa, me ke damun garinku da network nasu ke da matsala yar nema, wato garinmu ke ba kya ciki kenan. Ɗaga kai tai tana dariya. Ummi, mun same ku lafiya? Salimat ta furta. Tura Ayusha ta yi ta kamo hannun Salimat cike da kulawa tana amsawa, lafiya ta kalau ɗiyata, da fatan kun iso lafiya. Lafiya lau Ummi. Ko ta kan Ayusha Ummi bata kuma bi ba, cikin ƙanƙanin lokaci aka cika su da kalolin abinci daga na gargajiya har zuwa na zamani, ga kuma ɗanyar madarar raƙumi nan da ɗuminsa. Bayan sun natsa sai Ummi ta yi masu jagora zuwa sassan gidan don yi musu ta'aziyyar rashin Baba Mamman. Duk inda suka je sai an yi maganar Ayusha ta girma, lamarin da ya ta bata haushi. Barin ma da suka isa sasa na ƙarshe inda nan ne ainihin sassan marigayi, matarsa tsohuwa Dada ta dube ta cike da tsokana ta ce, lale da zuwar sarkin kukan banza kuma sarauniyar kashi. Gashi yanzu ta girma sai kuma aure. Tamkar Ayusa za ta fasa ihu haka ta yi. Barin ma da ta ga Zayyad da suka samu a shashin yana kwasan dariya, su Ummi na taya shi. Tsohuwar ta cigaba da faɗin, kai masha Allah, Allah ya yi miki albarka Aishatu, domin ki riƙe zumunci. Maimunatu kwanta a kabarinki lafiya, amma tabbas kin yi dacen samun ƴar uwa ɗaya mai ɗauke da rassa dubu na tarin alkhairi. Ke ma Allah ya baki mai riƙe miki naki fiye da yadda kika yi wa jinin ƙanwarki. Amin duk suka amsa. Sai kawai a haɗa su aure da Abu Sufyan, tunda yanzu na san ya gama karatun da ya ɓoye sa, muka daina ganin sa ko da a waya. Babban ku ya so jin muryarsa sadda yake cikin ciwon ajali. Kusan kullum sai ya ambaci sunansa, har yaron nan ya ce zai zo ya ɗauko masa shi, amma sai ya ce kin sanar masa wai yana ƙasar waje ƙaro ilimi. Ummi ganin su Salimat sun zuba mata idanu sai ta ji ta muzanta na ƙaryan da ta yi akan Abu Sufyan. Cikin sanyi ta ce, Dada su kaye, haƙiƙanin gaskiya ban san inda Abu Sufyan yake ba, kimanin kusan shekara 12 kenan. Na san idan har baba ya ji hankalinsa zai tashi, shi yasa na yi wannan ƙaryan. Inna lillahi. Garin ya haka ya faru? Shin kin sanar ma da yayarki ɓacewar nasa kuwa? A'a, ko meye dalilin ki na ɓoye wa zuri'arki wannan babban al'amari? Zuwa lokacin muryar tsohuwar cikin fushi yake fita. Tuba nake dadanmu, ni kaina ban san dalili ba.
Kuma a yau na ji na samu kaina cikin ƙwarin gwiwar sanarwa wani cikin dangina da lamarin ba tare da fargabar komai ba. Shiru wurin yayi, Zayyad ya ja numfashi, duk suka dube shi, ya lumshe manyan idanunsa, ya buɗe sitar akan Ayusha ya ce, "To mama, shi abban su fa bai yi wani abu a kai ba?" Ɗib Ummi ta ɗauke wuta domin ba ta zaci zuwan tambayar ba, kuma gashi ido da kunya ta bayyana haƙiƙanin abin da ya haddasa ɓacewar nashi a gaban su Salimat. Wannan dolansa ne bibiyar lamarin, kuma har yanzu yana kan binciken inda zai yi ga ɗansa. Kawai abin da muke buƙata da ku shine ku taya mu addu'a akan Allah ya bayyana mana shi cikin ƙoshin lafiya. Ayusha ta fanshi Ummi ganin yadda ta ruɗe. To Allah ya bayyana shi alfarman manzon rahama. Dada Sukaye ta ce cikin matsan ƙwalla, "Amin." Salimat ta amsa cikin ranta tana mai sanya wa Ayusha albarka da ta kare martaban abbansu. Kallon da Zayyad ke yi mata ne ya soma takura ta, don kuwa sai ta miƙe riƙe da hannun Jidda suka fice. "Ayusha matar Zayyad," ya yi furucin dab da kunninta, wani zabura ta yi don ta ji tsoro. Dariya Jidda ta sanya saboda ita ta ga sadda ya biyo su. "I'm sorry, my wife," ya kuma cewa yana shafar sajensa wanda ke ta walƙiya. Harara ta zabga masa tare da jin siririn tsaki wanda ya tsaya iya lips nata. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Zayyad ko Muhammad ko Abu Sufyan, ya kuma za ta kaya tsakanin Ayusha da Maryama. Da hakan ni Asma'u 'yar mama nake cewa ku tara gobe don jin ya za ta kaya a cikin wannan shiri.